Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sai har labarai daga faɗin duniya. Bari mu dangana yaƙin da ake ta ci gaba da gwabzawa tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa. Yaƙin da ya ɗauki hankalin duniya a halin yanzu, inda ƙasashe da dama suka fito suka tofa albarkacin bakinsu. Wasu daga cikin ƙasashen ma suka dinga tilastawa wato ko kuma taimakawa Falasɗinawa ko kuma Isra'ilawa. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa an tilastawa mutum 340,000 a Gaza barin gidajensu, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya. Sannan kuma Netanyahu, wato Firaministan Isra'ila, ya ce duk wani mayaƙin Hamas sunansa matacce. Har ila yau kuma, a dai wannan yaƙi da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin Isra'ila wato da Falasɗinawa, za ku ji mu da cewa Blinken ya isa Isra'ila, wato sakataren harkokin wajen Amurka. Har ila yau kuma ƙungiyar Hamas ta ce ta sako wasu 'yan Isra'ila da take tsare da su a hannunsu. Kana kuma za ku ji mu da cewa asibitocin Gaza na neman zama ɗakunan ajiye gawawwaki, in ji rahoton wato Red Cross. Sannan kuma sojojin Isra'ila sun ce an fille kawunan jarirai a Hamas na wato kibbutz. Duka dai idan har kuna tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo muku, za ku ji mu da wannan rahotannin. Sannan kuma idan muka leƙa wato gida Najeriya, za ku ji mu da cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa sabon shugaban hukumar EFCC. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Ma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Za mu fara wato tsallakawa gida Najeriya. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa sabon shugaban hukumar EFCC. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Olukoyede a matsayin sabon shugaban babban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya, wato EFCC. Wani mai magana da yawun shugaban ƙasar, Ajuri Ngelale, ne ya sanar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis. Ngelale ya bayyana cewa naɗin Olukoyede na tsawon shekara 4 ne wato a matakin farko, amma sai majalisar dattawa ta tabbatar da shi. Sanarwar ta ce shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙasar nan wato Najeriya na samun sauye-sauye cikin 'yan watanni da suka gabata tun bayan hawan Bola Ahmed Tinubu kan karagar mulki a ranar 29 ga watan Mayu. A ranar 14 ga watan Yuni shekarar 2023, Bola Tinubu ya dakatar da Abdulrashid Bawa a matsayin shugaban hukumar EFCC, kuma har yanzu yana tsare a hannun hukumomi ba tare da an gurfanar da shi a gaban shari'a ba. Har ila yau sanarwar ta ce Tinubu ya dakatar da Bawa ne don ba da damar yin ingantaccen bincike kan yadda ya gudanar da aiki lokacin shugabancinsa. Matakin ya zo ne bayan zarge-zarge masu nauyi na tozarta muƙaminsa, in ji sanarwar. Daga nan ne shugaban ya umarci daraktan ayyuka na hukumar wato na hukumar kafin naɗa wannan shugaban, wato Abdulkarim Chukkol, ya riƙe shugabancin EFCC a mataki na wucin gadi. Ngelale wato ya ce matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka na naɗa Olukoyede a matsayin sabon shugaban EFCC ya samo asali ne daga damar da aka bashi bisa tanadin dokar da ta kafa hukumar EFCC ta shekarar 2004, sashe na 2 ƙaramin sashe na 3. Olukoyede lauya ne mai gogewa na tsawon shekaru sama da 22 a matsayin mai bada shawara, kuma ƙwararre ne kan gano laifukan damfara da kuma ƙididdiga da kuma ƙididdige muhimman bayanai don masu mulki, in ji Ngelale. Sannan kuma idan muka dangana wato yaƙin Isra'ila da Gaza, za ku ji mu da cewa sojojin Isra'ila wato a Hamas, wato sojojin Isra'ila sun ce an fille kawunan jarirai a harin Hamas na Kibbutz. Wani sabon labari daga rundunar sojin Isra'ila ta hannun mai magana da yawunta wato Jonathan Conricus shine ya ce 'yan tada ƙayar baya na Hamas.
Fille kawunan jarirai a lokacin da suke kai miyagun hare-hare a ƙarshen mako. Conricus wato ya ce wani mai binciken sanadin mutuwa da ya kai ziyara bayan kisan kiyashin da aka yi a Kibbutz Be'eri ya ga gawawwakin ƙananan yara kuma ya tabbatar da yadda suka mutu. Na amsa cewa abu ne da ya ɗauke mu tsawon lokaci kafin mu iya ainihin fahimta kuma mu rarrabe wannan rahoton, amma dai yana da wuya a yarda cewa hatta Hamas tana iya aikata irin wannan aika-aika ta ƙidahumanci, ya ce. Ina jin yanzu muna iya cewa da ƙwarin gwiwa wannan ne abin da Hamas ta aikata, akwai gawarwaki a warwatse a ko'ina, an gididdiba su. Har ila yau kuma, asibitocin Gaza na neman zama ɗakunan ajiye gawarwaki, in ji rahoton Red Cross. Ƙungiyar ba da agaji ta duniya wato Red Cross wato ICRC ta yi gargaɗin cewa asibitoci a Gaza na neman zama ɗakunan ajiye gawarwaki. Wato tashar wutar lantarki ɗaya tilo a zirin Gaza ta daina aiki a ranar Laraba saboda ƙarancin man fetur. Hakan na nufin Gaza, ciki har da asibitoci, za su koma dogaro da janareta, wanda kuma ke buƙatar ƙarin man fetur a kai-a kai. Galibin wutar lantarkin da ake samu a Gaza na fitowa ne daga Isra'ila, wadda ta katse wutar da yankin ke amfani da ita bayan harin Hamas. Daraktan Gabas ta Tsakiya a ƙungiyar Red Cross wato Fabrizio Carboni ya ce, ɓacin ran ɗan adam da wannan tashin hankalin ya haifar abu ne mai ban tsoro, kuma ina roƙon ɓangarorin biyu su rage raɗaɗin da fararen hula ke fuskanta. Kamar yadda Gaza ta yi asarar wutar lantarki, ayyuka sun fi ƙarfin asibitoci, suna sanya jarirai a cikin kwalaben ajiyan wato bakwainin jarirai, yayin da marasa lafiya tsaffi ke buƙatar na'urorin taimakawa numfashi, haka kuma ba sa iya ɗaukar hotunan X-ray, in ji shi. Carboni ya kuma bayyana fargaba akan Isra'ilawan da mayaƙan Hamas suka yi garkuwa da su, yana mai kira a gaggauta wato sakin su. Har ila yau kuma, ƙungiyar Hamas ta ce ta sako wasu 'yan Isra'ila da take tsare da su. Ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa ta ce ta sako wata 'yar Isra'ila da 'ya'yanta biyu da take tsare da su tun bayan hare-haren da ta kai a ranar Asabar a cikin Isra'ila. Har yanzu ba ta tabbatar da sanarwar da dakarun na rundunar ƙasan wato ta Hamas suka fitar ba, kuma wasu kafofin yaɗa labaran Isra'ila sun yi watsi da sanarwar, suna cewa dama can ba a yi garkuwa da matar ba. Tashar talabijin ta Al Jazeera da ke Qatar ta yaɗa wani bidiyo da ta ce yana nuna sakin matar da 'ya'yanta ne. A bidiyon an ga wata mata tana tattara kayanta da kuma na 'ya'yanta a filin Allah Ta'ala daidai kusa da wata katanga, ga kuma wasu mayaƙa biyu ɗauke da makamai suna mata rakiya. Sannan kuma a wani rahoton, Blinken ya isa Isra'ila. Sakataren harkokin wajen Amurka wato Antony Blinken ya isa Isra'ila don nuna goyon bayan Amurka bayan harin Hamas. A cikin wato gajeriyar ziyarar tasa, Blinken zai gana da Isra'ila ko kuma jami'an Isra'ila da kuma shugabannin Falasɗinawa wato Mahmud Abbas. Ana sa ran Blinken zai nemi a sako mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su, waɗanda wasunsu Amurkawa ne. Zai kuma buƙaci a tsagaita wuta tare da neman hanyar tsira ga fararen hula na Gaza gabanin yiwuwar kai hari daga Isra'ila. Shugabannin Falasɗinawa dai wato shugaban Falasɗinawa dai yana zaune ne a yammacin kogin Jordan, kuma abokin hamayyar siyasa ne ga Hamas a zirin Gaza. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare.